بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwa masu albarka wanda suka yi ko suka halarci wannan ilimtarwa, bincike, wayar da kai don neman mafita, sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihun Nur. An haife ni a ƙaramar hukumar Dala, ina zaune a ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Babu shakka wanda duk ya halarci wannan wato majalisi mai albarka na wannan makaranta ta legal don samun wato abin yi ga kansa, ga al'umma ta garinsa, ta ƙasarsa, to a gaskiyance zai samu babban rabo idan ya tara hankali akan wannan hanya ta wato ɗaukan lacca akan Islamic medicine or prophetic medicine. Babu shakka wannan ƙasa tamu ta Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa ko wanda suka ci gaba sun waiwayi wannan mu'amalar ta ilimtarwa akan sashin jikin ɗan adam, a ɗora mutane akan hanya mafi inganci wajen bawa gangar jiki gudunmawa, ina nufin likitanci a kimiyyance. Wannan fanni ne mai ba da riba guda biyu: riba ta rayuwar duniya da kuma riba ta ingancin samun kyakkyawan tagomashi a lahira. Ku shiga da niyyar taimako kuma ku shiga da niyyar sana'a, za a samu alkhairi mai yawa, don ni na san ina cikinsa. Ina da sha'awa zuriyata kakaf kada su kalli abin da na tanada nake da shi na duniya, su kalli ni'imar da Allah ya min a cikin ƙwaƙwalwa, su gaje ta. Wallahi shine mafita a tare da su, ba gida ko dukiya ko mota ba. Duk abin da zan yi akan abin da ya shafi kiwon lafiya, ina kafa ko ina buga references da maganar Allah subhanahu wa ta'ala ko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ilimtarwa ta almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina nufin sahabbai, tabi'ai, tabi'it tabi'in, har zuwa kan salafus salihin, wato magabata managarta wanda suka yi rubututtuka. Yau shine zamanmu na uku, yau shine zama na uku. To, idan muka ɗauko Suratul Hajji, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin Abin da ya sa na ɗauko wannan aya, saboda mun ba da wani ilimi guda biyu, taƙaitaccen bayanai akan biochemistry, ina nufin kimiyya'il hayawi, rayuwar ƙananan halitta. A cikinta muka ɗan fara sanin me ake kira da cell, me ake kira da enzymes, me ake kira da glands, me ake kira da tissue, me ake kira da hormones, duk da cewa shimfiɗa muka yi. Don in za ka yi magana akan jikin ɗan adam, dole sai ka tambayi ko sai ka binciki ko sai ka wayar da kai akan amfanin da jikinka yake samu da ƙananan halitta, amfanin da jikinka yake samu da ƙananan sinadarai. Saboda duk abin da za ka ci ka sha na nau'i nau'in abinci da abin sha, kowane iri ne, hoda ne, tuƙin tuwo ne, ganye ne, ko ma meye, to ƙarshensa ya tafi wani system guda ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka daga cikin manyan system da ake kira jihazul hadami, ina nufin digestive system. Wannan digestive system ɗin wato bututu ne da Allah ya sanya shi tun daga mafitar, tun daga baki ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi har zuwa mafitar bahaya. An fahimta ko? Tun daga mouth and anus, shi ne mashigar abinci da mafitar ruɓaɓɓen abinci. Wannan shi ne hanyoyin da ke narka wa ɗan adam abinci. Idan abincin ya narke, wane irin al'ada ake samu? Sai dai ka ji an ce abincin ya zama me? Jini. To meye jinin? Wato narkakken abinci ne da ya yi alamu na nau'in blue ko yellow, blue blue, yellow yellow, shi ike komawa inda ake sarrafa shi, hanta, sai ta mai da shi ja jazur, wanda a ciki Allah ya ajiye dakarun mai da abincin ya zama ja zazur. Shi sa Ubangiji ya ce sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga, rinin Allah, wa ya kai Allah iya rini? To kaga da zarar Allah ya so ya mai da jikinka ko abincin da ka ci ingantaccen abin da jiki yake buƙata, to wajibi ne ya zama jini. Za mu yi bayani akan abin da ya shafi hanyoyin. To wannan aya da na ɗauka, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tiflan summa litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likaila ya'lama min ba'di ilmin shay'an. Duk wani likitanci na duniya, ko waye shi, to ya fita daga nan, ya fita daga nan. Duk specializing ɗinka, duk professional ɗinka akan kowace gaɓa, in dai a jikin ɗan adam ne za a yi maganar ta, to ina tabbatar muku sai kun tsince shi a nan. In ka ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Ya ku mutane, in kuka ji an ce mutane, ana nufin wawaye, masu musu, masu jayayya, su ne mushrikai da kafirai. Sai ya ce in kun kasance kuna kokwanto akan tashin alƙiyama, Allahn da ya samar da duniya ba zai iya tashin ku ba. Sai ce fa inna khalaqnakum min turabin. To in kana so ka ɗauko mineralogy, ilmul ma'adiniyya, duk wanda ya ƙware akan mineralogist, ya zama mineralogist, to wannan ayar ta dunƙule da shi. In dai bincike za ka yi akan ƙasa, me ake kira da ƙasa? Al'unsur wa madatul kimawi, ina nufin chemicals and element. Duk wani abin da za a yi maganarsa, musulmai masu bincike sun ɗauko wani ilimi wato na Anwa'it turab, nau'ikan ita kanta ƙasa, sun fasa ta kashi 4,000. A cikin kashi 4,000n sun zaro wasu ƙasashe guda biyu, calcareous soil and chalky soil, ƙasar chalk da ake rubutu da ƙasar calcium, dukkaninsu fararen ƙasa ne. In ka ɗauko system na ainihin zubin ƙwarangwal, to ya samu daga waɗannan ƙasan ne. Ya samu ne. Ta ya aka yi suka samu? Ta ɓangaren ci da sha, ci da sha. Adamu ya ci, Hauwa'u ta ci, Adamu ya sha, Hauwa'u ta sha. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Ci da shan shi ya sa aka fitar da sinadarin calcium a ciki, sai ya tafi mafi yawansa jikin Adamu. Sai aka samar da ma'un nuɗufa, ruwan maniyyi. Wannan ruwan maniyyin nasa sai ya zama mai kauri. Da za ka bincika binciken kimiyyar musulunci, sai ya ce dalilin da ya sa sinadarin ruwan ɗa namiji ya zama mai kauri, ghalizun, a kan na ‘ya'ya mata, don Allah ya samar da ƙashi, compact bone, spongy bone and cartilage bone. Ƙwaƙƙwaran ƙashi, saƙaƙƙen ƙashi da ƙashi mai rauni. Kenan duk inda ka ga namiji ko mace yana tafiya, rabon ubansa shi ne zubin ƙashinsa da jijiyoyinsa. Takbir! Haka kuma da Allah ya mai da sperm ɗin ‘ya mace siriri, in na namiji ya zama siriri bai da lafiya, sai aka yi na mace siriri, in ya zama mai kauri ba ta da lafiya. Ku kiyaye da kyau. Don me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara da ainihin sinadarin ‘ya'ya mata ya samar da ruwan jini, zubin tsokan nama da fata. Duk inda ka ga wannan, to rabon ‘ya'ya mata ne a sanadin auratayya. Kun ga an shigo binciken ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin. Kafa hujja akan duk wani mineralogist, to ga aya da ta dunƙule da shi. Shi wannan ƙashin da aka yi maganarsa, mu ɗauko inna masala Isa indallahi ka masala Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Faɗin Allah, kwatankwacin halittar Annabi Isa a gurin Ubangiji irin halittar Adamu ne, da ya halicce shi da ƙasa sai ya ce da ƙasar zama mutum. Sai ta zama mutum. Ta yaya? Wannan ƙasar kawai sai zubin ƙwarangwal i dinga tsiruwa a ciki, sai zubin salar tsokan nama ya dinga tsiruwa, sai zubin jijiyoyi i dinga zubuwa, sai ɓangaren numfashi, respiratory system, ya dinga zubuwa. An fahimta ko? Nervous system ya zubu, sai me? Urinary system ya zubu, immune system ya zubu, sai me? Glandular system, shi ne ɓangaren gland system, shi ne endocrine system ya zubu, jakunkunan da suke furzajin sinadaran ruwa internally and externally, wanda suke ɓulɓula kamar da ‘yar, na kwatanta misali a wancan satin, na ce da ɗan hayaƙi ya shiga cikin ido, sai ido ya kama me? Ashe an ajiye wa idon sinadarin ruwan hawaye, amma dalilin da zai sa ya fito sai ta dalilin abu biyu, ko dai daɗi ko rashin daɗi. Da an soke ka da wasu kuɗaɗe ko wata kalma mai daɗi, kana girgiza kawai sai ka ga hawaye na ɓulɓulowa. Da za ka tare wannan hawayen, sanyi za ka ji ina yi.
Da za a zungure ka da baƙar magana, baƙin ciki ya zo, sai hawaye ya dinga zuba ko yaji, da za a tara za a ji hawayen da zafi. An fahimta ko? Ku mata, in kuka zunguri 'yarku, wai wancan nan kina son sa ko ba kya son sa kaza kaza, tana fashewa da kuka, yi ƙoƙari tari hawayenta, da kin ji sanyi tana son sa, da kin ji zafi ba ta son sa. Wannan shi ake kira Islamic research. Duk inda za ka bi kana son ka raya ƙashi a jikin ɗan adam, ga tsofaffi, shi isa aka fara halittar ɗan adam da al'adar Allah, sannan aka ce ainihin wato wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu ba'da ilmin shay'a. Ina so duk binciken da za ku kar ku kauce ga biran matsawa akan wannan. An fare ka da ƙasa, sai aka ce summa min nuɗufatin, ka ci abinci an murza ya zama mai ruwan nuɗufa. Ruwan nuɗufa ta shiga cikin mahaifa ta zama alƙa, jini, alƙa ta juya ta zama mudga, mudgan nan ta cakuɗa ta juya, sai ka ce mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqatin, wanda aka so ya zama mutum cikakke da wanda ba a so ya zama mutum cikakke. In ba a so ya zama mutum cikakke zai ɓare ne, wanda ake so fa, an fahimta ko? To sai linubayyana lakum, Allah ya ɗauko wannan abubuwan ne don ya bayyana muku al'amuran ƙudurar wato ikonsa a cikin mahaifa da yadda yake halittar dukkan wani abin halitta na duniya. Linubayyana lakum. Sai ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman. Ubangiji shi ke tabbatar da me wato ciki yayin da ya shiga cikin cikin ko cikin mahaifa ila ajalin musamma, zuwa lokacin da ya kaddara cikin zai fito. Wani a wata 7 yake fitowa, shida ce ba ta ɗako, dan mai shida ba ta, dan mai shida yanzu a tambaya ce me ya dalilin da isa wata 6 ba ta ɗa, sai a yi dum. Wani lokacin ma sai a tsallake 7 sai ta ɗa, amma 8 kuma ba ta ɗa. Nan ma ka tambaya sai a yi shiru, sai a ce kuma 9 tana ɗa, 10 tana ɗa, 11 tana ɗa, 12 ma tana ɗa. EDD ya ko ba haka ba ne? To akwai dalilai. Duk lokacin da ɗa ya kai wata 6 a ciki, ku kiyaye, majina ta yi yawa a cikin cikin, a cikin jikin jaririn. Kuma a wannan lokacin ba abin da jariri yake buƙata sai ɗumi. Duk abin da mace take sha, duk irin sanyin da take sha na ruwa, in cikinta ya kai wata 6, to kada ta yarda ta dinga shan ruwa mai sanyi. Saboda in har za ta dinga shan ruwa mai sanyi, to za ta janyo wa jaririn bala'i. Wannan majinar da ta taru a cikin jikin jariri, sanyi ya yi yawa, to za ta ƙara masa da sanyin da me to zai iya samun mummunan illa. A wannan stage ɗin ake samun yaro ya ɗauki pneumonia, a haife shi hancinsa ya dinga yarari, amma daga lokacin ya yi sai ta koma shan shayi, abu mai ɗumi, ta dinga taka tsantsan, tana wanka da ruwan ɗumi ko ɗan abin nan. An fahimta ko? A lokacin yaron hanyoyin numfashinsa a toshe suke. Da an kai wata ƙarshen wata 6, sai hanyoyin tufa-tufan sai su buɗe, sai jini ya dinga fantsamuwa. An fahimta ko? To daga nan yana numfashi yadda ya kamata. Da an shiga wata 7 za a iya haihuwa saboda power aikin. Lokacin kuma da aka kai wata 7 sai jiki ya bijire. Bayan ya ɗan taɓa aiki a wata 7, sai ido Kunne, baki, hanci, zuciya, ƙoda, saifa, duk wani abin da zai ba da gudunmawa sai ya bijire, sai ya ce na daina aikin. Wata 8 kenan. Kowa ya fushi ya ce na balaga, kawai a raba mun aiki, wani aiki zan yi? Ina jiran ƙwaƙwalwa da zuciya ta raba musu aiki. Sai a dubu a wata 8, kowace halitta ta bijire kawai ba za ta yi aikin ba. Su yi, su yi, su yi, to sai a shiga ciki, sai a shiga mitin tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya. Sai a ce, sai zuciya ta ce akwai abin da ake kira electrocardiogram. Cardiogram shine ake zuwa ECG, electrocardiogram. To me cardiogram? Ta haɗiɗin kaharaba'il kalbi, wasu halittu ne da suke rabawa kowace gaba abincinta. A wata 8 ɗin ake sanin to in za ki aiki kaza, ido in za ka ba da cikakken gani, sinadarin jini ƙwaya nawa kake so? Zai ce to sinadarin jini ƙwaya kaza nake so. Sai a ware, sai a fara budget. Kunne in zai ba da ji, me za a ba shi ƙwayoyin jini? Hanci in zai ba da jin ƙanshi da wari, fata, gashi, duk koma me